Marhaban ya Sheikh. Sannan ina farin cikin gayyato mana kuma shugaban zama na yau, insha Allah, babban limamin masallacin Shema Petroleum da ke nan Kado Estate, Sheikh Shamsuddin Mu'az Kakumi, falyatafaddal. Shi kam shugaban ƙungiya ta Kado Estate Muslim Forum ya riga ya halarta kuma ya zauna. Saboda haka zan miƙa abin magana kai tsaye zuwa ga shugaba, falyatafaddal Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A madadin ƙungiyar Kado Estate Muslim Forum, ina matuƙar farin cikin ganin mun halarci wannan maudu'i da za a yi cikin wannan lokaci. Muna farin ciki musamman ga shi lecturer da zai gabatar mana da wannan maudu'i da ya taso takanas daga nesa domin ya ansa kira. A gaskiya muna matuƙar farin cikin zuwan malam wannan masallaci mai albarka. Sannan kuma shi ciyaman wanda zai gabatar da abubuwan da za mu yi cikin wannan dare, shi ma muna matuƙar farin ciki ganin ya ansa kira kuma ya zo ya halarci wannan zama da za a yi. Babban farin ciki shine ga dukkanmu da muka halarci wannan waje da kuma wanda daga baya ta wajen yaɗa labarai za su zo su ji, muna matuƙar farin ciki. A saboda haka ne ba zan ɓata lokaci ba, zan miƙa abin magana ga ainihin shi ciyaman domin ya gabatar mana da abubuwan da za mu ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna ma Allah maɗaukakin sarki godiya da ya haɗa mu a wannan guri mai albarka don halartar wannan lacca ta 13 da ake shiryawa, 133 ta kowane wacce ake shiryawa a kowane wata a wannan masallaci mai albarka. Muna godiya ga ainihin kwamiti da suke ƙoƙari dare da rana don su ga cewa ainihin wannan al'amari ya gudana. Allah ya saka musu da alkhairi. Abu na biyu shine taken lecture ta yau shine ainihin mahimmancin tauhidi a musulunci ko kuma a cikin musulunci, wacce ainihin babban malaminmu zai gabatar da ita yanzu ba da daɗewa ba insha Allah. Shine ainihin Sheikh Umar Shu'aib Benue, Chief Imam na Central Mosque na ainihin JIBWIS na Makurdi, ainihin Benue State, wanda insha Allah bi iznillah zai gudanar da ita yanzu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, Allah ya ba su ikon ainihin gudanar da ita kamar yadda ya kamata. Muna kuma yi masa marhaban da lalai da barka da zuwa wannan gari mai albarka, ya zuwa wannan masallaci, ya zuwa kuma ainihin, Allah ya ba shi ikon sauke wannan nauyin da Allah maɗaukakin sarki ya ɗora masa bakin gwargwado. Saboda haka ba daɗewa ba zan miƙa microphone a hannunsa, falyatafaddal bi iznillah.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan haka, da farko muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda cikin ikonsa da yardansa ya ƙaddaro mana rayuwa a daidai wannan lokaci, yayin da da yawa daga cikin bayin Allah, Allah Tabaraka wa Ta'ala bai sanya su daga cikin rayayyu zuwa ga wannan lokaci ba. Sai gashi mu cikin yardan Allah mun kasance daga cikin rayayyu. Kuma muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya haɗa fuskokinmu a cikin wannan guri, guri mai albarka, ɗaki daga cikin ɗakunan Allah a bayan ƙasa, wato masallaci na Kado Estate ko? Alhamdulillah. A alhaƙiƙanin gaskiya, ‘yan uwa musulmai, da farko kafin ce wani abu, shugaban wannan zama wanda ya gabatar da ni yake muku bayani akan cewa babban malaminsu. To ina so in gaya muku wani abin da ba ku sani ba, domin saboda na san ni a wajen ku, a wajen wasu daga cikinku bako nake, a wajen wasu kuma ni ba bako ba ne. To alhamdulillah, shi shugaban wannan guri, shugaban wannan wato zama na wannan muhadara, Sheikh Shamsuddin Mu'ad Kakumi, wato abokina ne, aminina ne, classmate ɗina ne, don mun zauna tare da shi haka mun yi karatu a makaranta. To kun ga cewa da ya yi babban malamin su, shi sa nake so dan muku bayanin abin da ba ku sani ba. Domin saboda shi karan kanshi ni ma na yi mamakin wannan gayyata da aka yi, sai na ga sunan shi shine shugaban wannan zama. Na ce, "Sunan wanda na sani ne wannan?" Sai na ce, "Kai, bari in yi ƙasa a gwiwa, bari in ɗauki waya." Sai na buga mishi waya. Na buga mishi waya, na ce, "Ya Sheikh, ga wani abin da na gani fa. Shin wai haka ne?" Ya ce, "Ƙwarai da gaske. Ba ya yayi da ni in kawo mai ziyara a masallacin shi na ƙi zuwa ba. To yanzu dole zan zo." Sai na ce, "Haka ne. Can ɗin ma ba na ƙi zuwa ba ne, Allah ne kawai bai kawo lokacin da zan zo ba. To amma wannan gashi Allah ya kawo, ya kaddara cewa zan zo a sanadiyan wannan wato aiki mai albarka wanda wannan kwamiti suke yi.
Gaskiya bisa billahi, samun kwamiti irin wannan waɗanda suka jajirce wajen ƙoƙarin da'awa, kuma musamman a ce kowane wata, gaskiya ba ko ina ake samun irin waɗannan kwamiti ba. Don gaskiya lokacin da aka gaya min na yi mamaki, sai aka ce wannan ma lecture ɗin nan na 100 ne da 30 har ma da uku. Na ce ta, na ce to lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Ciyaman, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya sanya wannan aiki da kuke yi a cikin mizanin hasanatin ayyukan. Allah ya sanya wannan aiki ya zama to sanadiyya ne na samun tsiran mu da mu da ku baki ɗaya. A maudu'i, wannan maudu'i nan, wato mawdu'un huwa ahammul mawdu'at. Shi wannan maudu'in nan shine mafi muhimmancin maudu'ai. Duk wani maudu'i da kuka sani ake lacca a kai, ko ake muhadara a kai, ko ake wa'azi a kai, to babu maudu'in da ya kai wannan muhimmanci. Domin saboda yajibu ala ulama wa talabatul ilm wal khutaba wa du'at an yudhakkiru an-nasa bihi wa yad'uhum ilayhi wa yukarriru al-hadith anhu wa yubayyinu fadlahu wa mahasinahu wa makanatahu min dinillahi azza wa jalla. Wannan maudu'i da yake ya wajaba ne akan malamai da ɗaliban ilimi, kai har ma da limamai masu huɗuba a masallatai da kuma masu wa'azi, du'at kenan, da su rinka yawan kiran mutane akan wannan maudu'i, su rinka ƙoƙarin bayyana wa mutane falalan wannan maudu'i da aka bani nan da kyawunsa da kuma matsayinsa a cikin addinin Allah. Wa yashrahu ma'anahu wa muhaqqaqatahu wa mukammilatahu la'allahu yarsakhu fi nufus. Su ringa ƙoƙarin yi wa mutane bayani na ainihin ma'anan haƙiƙanin wannan maudu'i da cikan wannan maudu'i, ba don komai ba, wala Allah wannan maudu'in zai tabbata a cikin zukatan mutane. Wa tatma'innu bihi alqulub, sa'annan kuma zukata za su samu nutsuwa da wannan maudu'i. Al-mawdu' huwa mawdu' at-tauhid. Maudu'in nan shine dai maudu'i akan tauhidi, magana akan tauhidi, tauhidu rabbul alamin, tauhidin ubangijin talikai, ubangijin halittu baki ɗaya. Huwa ifradullahi bil ibadati wa ifraduhu bima yahtassu bihi jalla jalaluhu min al ilahiyyati war rububiyyati wal asma'i was sifat. Wannan tauhidin tauhidi ne da yake wato shine kaɗaita Allah da bauta. Duk wani bautan da za ka yi, ka tabbata cewa Allah kake yi wa ba kowa ba. Kuma wannan tauhidin shine kaɗaita Allah da abin da ya dace da Allah jalla jalaluhu na halittunsa baki ɗaya. Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya halicci rana, ya halicci wata, shine wanda ya halicci duwatsu, ya halicci mutane da aljanu, shine wanda yake fitar da rana daga mafitansa, yake faɗar da rana daga mafaɗansa, shine wanda yake saukar da ruwan sama, shine wanda yake fitar da tsirrai, shine wanda yake azurtawa kuma yake talautawa. Babu duk mai yin wannan sai Allah rabbul alamin baki ɗaya. Sa'annan kuma da sunayen Allah, ka ainihin kaɗaita Allah da sunayensa kyawawa waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labarinsu. Sa'annan da siffofin Allah maɗaukaki. Domin ya ce zalika li anna tauhid huwa asasu din wa qawamahu.
Wa qa'idatul milla wa zubdatir risala. Shi wannan tauhidi ɗin nan, domin saboda tauhidi shine ginshikin wato addini, shine ainihin tushen addini, shine abin da yake ƙarfafa addini, shine ƙa'ida na wannan addinin. Kai, tauhidi shine lagwada na manzanci, shine ƙashin bayan manzanci. Domin dukkan wani annabi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko shi a bayan ƙasa, Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi ne dan tauhidi, dan ya zo ya nuna wa mutane tauhidi, ya karantar da mutane tauhidi. Gaba ɗaya manzannin nan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko su. Innahu a'zamul huquq wa awjabul wajibat wa asasu qabul sihhati ta'at. Shi tauhidi da kuke ganin shi nan shine mafi girman haƙoƙi. Tauhidi shine mafi wajibcin wajibi. Duk wani abin da yake wajibi, to tauhidi, kula da tauhidi, tabbatar da tauhidi ya fi shi wajibci. Kuma tauhidi ɗin nan da kuke gani shine tushe wato na karɓan ayyuka kyawawa, shine tushe, shine sanadi na zamantowar ayyuka su zamanto kyawawa. Domin duk aikin da babu tauhidi a ciki, to ba aiki ne mai kyau ba. Tauhidi da kuke gani baya tafiya sai tare da imani, domin tauhidi da imani a dunkule suke. Imanin nan yana da rukunai, rukunai har guda shida, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu, ya nuna mana. Na farko daga cikin rukunan imani shine al'imanu billah. To shin wai al'imanu billah, yaya imani da Allah yake? Suka ce ta'riful iman lughatan bi annahu tasdiq, wa yu'arrif shar'an bi annahu al-i'tiqad bil qalbi wan nutq bil lisani wal 'amalu bima la yunaqidu dhalika. Shi imani a kalmar Larabci, idan aka ce imani, ana nufin gasgatawa. Duk abin da ka gasgata shi, wato ka yi imani da shi kenan, shine imani kenan. Kuma sa'an nan ana ainihin fassara imani a shari'a na cewa shine kudurta abu a cikin zuciya da kuma me da furta shi a baki. Ka kudurta a zuciya, ka furta a harshe. Kuma sa'an nan bayan ka kudurta ka furta, sa'an nan kuma gaɓoɓinka su yi aiki da abin da ka furta, ba su yi aiki da abin da ke warware abin da ka furta ba. Kuma shi iman, al'imanu billah ɗin nan, wa zukira al'imanu billah fi 720 mawdi'an min al-Qur'an al-Karim. Kalma na al'imanu billah an ambace shi a cikin Alƙur'ani a gurare da yawa. An ambace shi a cikin Alƙur'ani a gurare 720 cikin Alƙur'ani, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke kawo kalma na imanun billah, imanun billah, gurare ɗaya ɗaya har 720. إذ أن الإيمان أركان من أركان الإيمان، إذ أن الإيمان هو أصل الأول من أصول الإيمان. Domin saboda shi imani da Allah shine asali na farko, shine bigire na farko daga cikin mai ainihin wato asalin imani. Fa huwa ashmalu arkanin min arkanil iman, shine wanda ya tattara dukkan rukunan imani. Shi al-imanu billah ya haɗa sauran rukunan gaba ɗaya. Wa kullul arkan.
Al-ukhra tantawi tahtahu. Dukkanin rukunan nan na sauran rukunonin guda biyar sun tattara ne a ƙarƙashin mai rukuni na imani da Allah. Wa dhukira al-imanu billahi fil kathiri min ahadith an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan an ambaci imani da Allah a cikin hadisai da yawa daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin su da akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Kun ga Annabi ya kawo kalma na imani, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani da Allah da rana na lahira, to in zai yi magana ya faɗi me? Alkhairi. In kuma ba magana nan ba alkhairi ba ne, yayi me? Yayi shiru. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'zi jara. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, to kada ya ainihin wato cuci makocinsa. Kana tare da makoci, kar ka cutar da shi. Kada ka yi wani abin da zai cutar da makocinka. Kowane irin abu ne kuwa, na magana ne ko a'a na wani abu ne, ko a'a daga gidanka ne za ka yi ƙoƙarin yin wani sanadi da zai cutar da shi, kar ka taɓa yarda ka yi. Domin ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, to kada ya cutar da makocinsa. Annabi ya sake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfa. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, ya yi mai ya girmama baƙonsa. Ka yi ƙoƙarin girmama baƙonka, ko da da menene ka yi ƙoƙarin girmama shi ta hanyoyin da ya dace, gwargwadon irin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala mai ya hore maka. Rukuni na farko kenan. Rukuni na biyu, imani da mala'ika, mala'ikun Allah. Al-mala'ika, wato kalma na mala'ika, ta'rifuhum hiya ajsamun latifa u'tiyat qudrat at-tashakkuli bi ashkalin mukhtalifa. Wato mala'ika wani halitta ne, halitta ne mai laushi, jikinsu yana da laushi, sa'an nan an ba su wato iko na jujjuyawa, za su iya jujjuyawa ta inda suka ga dama. Mala'ika zai iya juyawa ya zama ɗan adam, zai iya juyawa ya zama dukkan wani abin da ya ga dama, domin haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddare masa, ya sahale masa. Sa'annan wa maskanuha as-samawat, su mala'ikun nan inda suke zama suna zama ne a ina? A sama, a sammai suke zama. Wa ala hadha jumhurul ulama kama naqala dhalika al-hafiz Ibn Hajar. Wato akan wannan ne jumhurul ulama suka tafi na cewa mala'iku su wani irin halitta ne, jiki ne mai laushi wanda an ba su iko na jujjuyawa, za su iya zama duk abin da suke so. Haka ma mai Ibn Hajar ya ba da bayani. Wa annahum makhluquna lillahi subhanahu wa ta'ala, su wayannan mala'iku ɗin nan halitta ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda yake zukira fil Qur'an, su ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambace su a cikin Alqur'ani. Allah yake cewa walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ika. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sai dai lallai wato da'a shine wanda yayi imani da Allah, mai da'a kenan, wanda yayi imani da Allah da ranar lahira, kuma yayi imani da me? Da Allah yana da mala'iku. Yayi imani da cewa tabbas Allah Tabaraka wa ta'ala yana da mala'iku, duk da bai taɓa ganin mala'ikun ba. Saboda me? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan. Rukuni na uku shine littattafan Allah, wa kutubihi, da littattafan Allah. Littattafai ɗin nan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar, Wa mutane na duniya. Ba littafi ne guda ɗaya ba, a littattafai ne daban-daban. Kuma waɗannan littattafai ɗin nan ba wani abu suke karantarwa ba illa mai illa tauhidi. A cikin wani aya Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi unzila min qabl wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dalalan ba'ida. Allah tabaraka wa ta'ala ce: ya ku waɗanda kuka yi imani, ya ku waɗanda suka yi imani, ya ce ku yi imani da Allah da manzannin Allah da kuma littafin da Allah ya saukar wa manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kenan. Ku yi imani da wannan littafin da kuma littattafai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da su kafin Alqur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce duk wanda ya kafirce wa Allah, bai yi imani da Allah da mala'ikun Allah ba, da littattafan Allah ba, da manzannin Allah ba, da kuma ranar lahira, hakika wannan ya bata, bata mai nisa, bata mabayyaniya. Kun ga wannan yana nuna mana me? Yin imani da littattafan Allah wajibi ne in kana so ka zamanto mai cikakken imani. Wal kutubu allati a'lamana Allah iyyaha fil Qur'an, littattafan da Allah ya sanar da mu a cikin Alqur'ani su ne at-Taura. Na farko da akwai at-Taura allati anzalaha Allah ala Musa, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan at-Taura ga Annabi Musa, da kuma al-Injil, Injila, alladhi anzalahu Allah ala Isa, da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da shi wa Annabi Isa alaihi salam, da kuma az-Zabur, Zabura, alladhi anzalahu Allah ala Dawud, da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan Zabur din wa Annabi Dawud alaihi salam, da kuma mai Suhufi Ibrahim wa Musa, littattafai wato as-suhuf, littafin da Allah ya saukar wa mai Annabi Ibrahim da Annabi Musa. Da kuma Alquran alladhi anzalahu Allah ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da kuma Alqur'ani da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waɗannan littattafai su ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da mu da ya saukar da su wa annabawa. Imani da su wajibi ne kafin ka zamanto mai cikakken imani da har tauhidinka zai cika, sai ka yi imani da su. Haka nan wa rusulihi, da ainihin manzannin Allah, wato rukuni al-imanu bin rusul huwa ar-rukunu rabi' min arkan al-iman, wato imani da manzannai shine rukuni na huɗu daga cikin rukunan imani. Fala yasihu imanul abd illa bih. Imanin bawa baya inganta, bai tabbata, bai zamantowa na gaskiya sai ya yi imani da manzannin Allah. Wal adillatu tu'akkidu dhalik, dalilai na tabbatar da haka. Faqad amara subhanahu bil iman bihim. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni da yin imani da shi, da su manzannan. Wa qarana dhalika bil iman bih, Allah ya gwama imani da manzannai da imani da shi, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fa aminu billahi wa rusuli, ku yi imani da Allah da wa? Da manzanninsa. Kun ga Allah sai ya gwama imani da manzannai da imani da shi, wanda yake nuna muku cewa me mutum baya taɓa zamantowa imani na gari mai imani na gaskiya sai ka yi imani da annabawan Allah. Rukuni na biyar, wal yawmil akhir, rana na lahira, wato ranan hisabi, ranan da za a tashi kowa da kowa, yawmul ba'th kenan. Al-imanu bil ba'th, Al-ba'th huwa ihya'ul mauta min quburihim lil hisab yawm al-qiyamah. Wato ba'ath, tayarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana, wato shine rayar da matattu, rayar da mai matattu, tasar da waɗanda suka mutu daga cikin kaburrukansu, ba don komai ba, don yi masu hisabi ranar tashin alkiyama. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa: za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu, qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir. Kafirai suna rayawa cewa ina an mutu ba za a tashi ba, ba za a yi tashin alkiyama ba, duk wanda ya mutu shikenan ya gama kenan. Sai Allah ya ce musu: kul, gaya musu ya Muhammad, bala wa rabbi, tabbas na rantse da Ubangiji na, latub'athunna, wallahi za a tashe ku, wallahi sai an tashe ku, thumma latunabba'unna, sa'annan wallahi sai an ba ku labari, bima amiltum, game da irin abubuwan da kuke aikatawa a duniyan nan. Kowa sai an tashe shi, an ba shi labarin irin abubuwan da yake aikatawa a duniya. Allah ya ce wa zalika ala Allah yasir. Yin haka a wajen Allah abu ne mai sauƙi, abu ne mai sauƙi. Dan ka mutu Allah ya tasar da kai, wallahi abu ne mai sauƙi. Sa'annan rukuni na shida na ƙarshe shine mai imani da ƙaddara. Ƙaddaran nan na alkhairi ne ko na sharri ne, kai imani da shi, ka yarda cewa daga wajen Allah ne. Wa lafzul qadar yutlaqu bi ma'na taqdir. Wato lafazi na alqadar, abinda ake nufi da shi shine mai, shine kudurtawa. Kama fi sahihi Muslim, kamar yadda ya zo cikin sahihi Muslim, min hadisi Abdullah ibn Amru radiyallahu anhuma an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: kataballahu maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sanatin. Allah tabaraka wa ta'ala ya riga ya rubuta al-maqadir, abubuwan da ya kaddarawa halittunsa a bayan ƙasa, tun kafin ya halicci sammai da ƙasai da shekara 50,000. Da shekara 50,000 kafin Allah ya halicci sama da ƙasa, Allah ya riga ya gama halitta mai, ya gama rubuta dukkan abubuwan da mai za su samu halittunsu a bayan ƙasa. Abubuwan da za su samu halittun Allah a bayan ƙasa, Allah ya riga ya gama rubutawa tun kafin ya halicci saman nan. Kafin ka zo duniya an gama, kafin a halicci sama an riga an gama mai rubuta maka dukkan wani abin da zai same ka a rayuwanka na duniya. Fa idza hadatha al'ana hadithun lil insan, idan wani abu ya samu mutum, ya faru ga mutum, ya kul, sai ya ce: hadha qadrun, wannan kaddara ne. Duk abin da ya samu mutum ya ce wannan qadrun ne, ay hadha muqaddarun qaddarahu Allah, wannan abu ne da already an riga an hukunta sai ya same ni. Allah ya riga ya gama hukuntawa zai same ni, shi yasa ya same ni. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin wani hadisi: wa in asabaka shay'un, idan wani abu ya same ka, fala taqul, karka ce: law anni fa'altu kaza lakana kaza wa kaza. Da a ce na aikata kaza, ko da a ce na yi kaza, ai da abu kaza da abu kaza bai same ni ba. Karka faɗa haka. Kawai abinda zaka ce: qaddara Allahu wa ma sha'a fa'ala. Allah ya kaddara, kuma abinda Allah yake so shi yake aikatawa. Ko me zai same ka a duniyan nan, a'a, ko da wani mutum ne dan adam yayi sanadiyyar cutuwa gare ka don saboda tsare imaninka, to karka mai ɗauki tunaninka akan wannan mutumin, sai ya raba ka da imaninka. Akwai wani labari da nake so in baku akan wannan, musamman Ga malamai ko kuma ga mutanen da suke zuwa wajen bokaye ko kuma suke zuwa wajen wasu malamai waɗanda suke ba malamai ba, suke ƙoƙarin ɓatar da mutane. Domin da akwai wani abin da ya faru a lokacin muna Jos ne tare da Sheikh Shamsuddin. A wannan lokacin, Allah ya ji kanshi, wato liman, akwai wani limamin da ake ce mishi Imam Abdulkarim Adam, limamin Firzinya na Jos, Allah ya gafarta masa. A wannan lokaci muna yin ruqya. Kun san ruqya ai? Masha Allah. A wannan lokacin, ko da ke har gobe har jibi ma muna ruqya. Wannan labarin da nake baku tun 1998 zuwa 99 nake son baku wannan labarin abin da ya faru. Wani mutum ne ya zo ɗauko mai ɗakinsa ya kawo ta wajen malam akan cewa tana da ciki, cikin nan ya fi shekara, amma kuma cikin ya ƙi fitowa. In ka kalle ta baka ce tana da ciki ba. To sun rasa meye dalili. Sai muka ce to babu damuwa, ai tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin, bari za mu mata karatun alqur'ani. Muka zaunar da baiwan Allah nan, muka yi mata karatun alqur'ani. Muna cikin mata karatun alqur'ani sai ga wani aljani ya zo ya yi huduri a jikinta. A sanadiyan karatun alqur'anin Allah ya bujiro da wannan aljani. Yana zuwa sai yake nuna mana akan cewa ai shi ne ya riƙe cikin, ya hana cikin fitowa. To dama a ka'ida idan ka ci karo da irin wannan, za ka yi wa aljani wa'azi ne, ka yi mai nasiha, ka yi ƙoƙarin nuna masa abin da yake yi babu kyau, domin saboda ya tuba ya dawo hanya na gaskiya. To alhamdulillah, muka mai nasiha sai ya karɓi nasiha, bai ba mu wahala ba, bai kai ga mun ce bari mu ɗaure shi mu ba shi wahala mu ma ba. A'a, sai ya amince, da ya yadda da nasihun da muka masa, ya ce to insha Allah ta'ala ya bar cikin daga yau ɗin nan, ba zai sake kama cikin ba, kuma za a haifi cikin. Sai ya ce mana, kun ga mijinta nan, don Allah malam ku yi mishi irin abin da kuka yi mata. Sai muka ce a'a, me yasa aka faɗa ka? Ya ce a'a, shi da ya gaya mana mu yi mai irin abin da muka ma matarsa, shi ba zai ce mana komai ba sai in mun mishi irin abin da muka ma matar za mu gani. Sai muka ce mishi to mun ji. To kun san maganar aljanu ba gaskiya ba ne, yawancin maganganun su ba gaskiya ba ne. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi takatsantsan da irin maganganun da aljanu suke faɗa. To amma da yake cewa yayi mu mai karatun Alqur'ani ya ce, sai muka ce to shikenan, babu damuwa, za mu yi mai. Muka ce to kai bawan Allah, ka ji abin da aka ce mu yi maka, shin kai kana da wani damuwa ne? Ce shi ba komai, shi je bai jin komai, ba wani abin da yake ji. Sai muka ce to ba damuwa, amma bari mu sa lokaci ka zo mu maka karatun Alkur'ani, ko da baka jin komai, ai karatun Alkur'ani ma wani abu ne zai iya maka tasiri a tare da kai ko da baka jin komai. Domin saboda ruqya ba dole sai mai aljani ake ma ruqya ba. Duk wanda ya shiga cikin matsala ana iya masa ruqya. Duk wanda ya shiga kuncin rayuwa ana iya masa ruqya, ba sai lalle kana da aljani ba. Shikenan muka sa lokaci kuwa, ikon Allah mutumin nan ya zo, muka zaunar da shi, muka kama mai karatu, muka yi karatu, muka yi karatu, muka gama, mutumin yana zaune shiru, ba abin da ya faru. Muka sake nanatawa na biyu, shiru, ba abin da ya faru. Muka sake nanatawa na uku, kawai sai mutumin ya rikice. Yana rikicewa, a abin mamaki sai muka ga wani jinnu tare da shi, jinnin da ya huduri. Da farko yana huduri, sai yana wasu maganganu irin ƙasaita, maganganun isa, cewa shi ai ba mu isa ba, ba mu isa mu hana shi abin da ya zo yi ba, ya ma gama yi ma. Muka ce saurara, ai dama mu ba mun ce maka mu mun isa ba ne, mu da Allah muke haɗa ka, mu ba mu da komai, ba mu da ƙarfi, ba sai Allah subhanahu wataala. Kuma muna so ka sani Allah bai halice mu, Allah bai halice mu da mu Da ku akan komai ba sai dan mu bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka ka san wannan, Allah bai halicce ka ka zo ka shiga cikin bil adama ba. Allah bai halicce ka don wannan ba. Muka kama mai na wa'azi da nasiha, cikin ikon Allah sai Allah ya sa mai imani, sai fashe da kuka. Da ya fashe da kuka sai muka ce, "A me ya faru?" Sai ce wallahi ya cutar da bawan Allah nan, ya cutar da bawan Allah nan. Domin saboda bawan Allah nan yana da tireloli sun fi 10, yana da gidaje sun fi 10, amma daga wajen aikinsu aka turo shi akan ya zo ya yi ƙoƙarin sanadiyyar lalacewar arzikinsa, kuma wallahi ya yi. Domin yanzu haka motocin nan gaba ɗaya ya sayar da su kaf, babu ko ɗaya. Ya ce gidajensa ya sayar da su kaf, babu ko ɗaya. Ya ce gidan da yake ciki ma a yanzu haka yana shawaran zai raba biyu ne sai da rabi. Shine kenan ya zo wajen mu, ya ce to amma wallahi ya mana alkawari zai rabu da shi. Shi wallahi nasihun da muka mai ɗin nan, wallahi ya je ya tuba wa Allah, ya tuba wa Allah. Muka ce, "To waye ya turo ka?" Ya ce gaskiya shi ba zai fara ba. Sai muka ce, "To shikenan, ba damuwa, kar ka faɗa, domin ko ka faɗa ma ba za mu yarda ba." Don domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mu daina yarda da maganganun ku. Za ka iya faɗo mana magana, wataƙila ka kira mana wani mutum da ba haka ba. Yawwa, ka haɗa ka tada wani husuma, kar ma ka faɗa. Amma alhamdulillah, tunda ka gane cewa abin da kake yi ba mai kyau ba ne, to ka tuba wa Allah, ka rabu da bawan Allah ne. Yace wallahi daga yau zai rabu da shi, kuma in ya rabu da shi, insha Allah ta'ala komai nashi zai dawo da yardan Allah. Domin saboda shi mutum ne mai ƙoƙari, mai himma wajen neman arziki, kuma a sanadiyan abubuwan da yake da shi ne aka turo shi zo ya bata, kuma ya bata. To muka gama mai nasiha, muka sallami aljani, muka sa shi ya fita daga jikinsa. Yana fita sai mutum ya dawo hayyacinsa, yana dawowa hayyacinsa har ya razana. Sai ya ce mana, "Yaya?" Muka ce, "A babu komai." Muka ce, "To kaji, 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 kaji abubuwan da ke faruwa, kaji, kaji, kaji." Muka ba shi bayanai komai da komai. Wallahi sai fashe da kuka. Yana fashewa da kuka ko sai ce wallahi an cuce shi, an cutar da shi wallahi. A ta ce, "Ya haƙuri, ya haƙuri, ba abin da ya kamata ka faɗa ba kenan. Ka gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ka gode wa Allah, kar ka tsaya ka kalli kowa." Duk da kasancewa ana yi, ana wasu na cutar da wasu, su turo wa wasu aljanun, amma baka sani aljanun nan wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. In Allah ba bai yarda wallahi ba za su iya maka komai ba. So kar ka kalli ko ina, ka yi imani da cewa wannan abu ne da Allah mai ya kaddara maka. Allah ya hukunta tun can za ka yi arzikin kuma za ka rabu da arzikin. Ka yadda da wannan. In kuma Allah ya hukunta maka, ya kaddaro maka arzikin, za su dawo, za su dawo. Amma kar ka tsaya ka yi tunanin wani mutum, kar ka tsaya ka yi tunanin wani mai wani aljani. To kuwa ikon Allah, mutumin nan ba mu bar garin Jos ba sai da mutumin nan ya sayi tirela ɗaya. Ya zo yake gaya mana ai ya sayi tirela guda ɗaya na shi. To a wannan lokacin mun san 1998 zuwa 99, mun bar Jos wajen 2000, kafin yaƙin nan ya barke na garin Jos muka bar garin. To tun da muka bar garin a wannan lokacin ba handset, handset ɗin nan bai fito ba lokacin. To tun da muka bar Jos shikenan ba ma jin duriyar mutum, ba abin da za mu ringa communicating da mutum tun da babu handset a lokacin. To yanzu wani irin hali yana raye baya raye, Allahu a'lam. To dalilin da yasa na kawo muku wannan labarin saboda mai imani da kaddara. Duk abin da zai same ka, ko da ka tabbatar da mai bakin ciki aka yi maka, to kar ka yarda da bakin cikin ne, ka yi imanin haka Allah ya kaddara. Domin Annabi ya gaya mana Allah ya riga ya rubuta duk abubuwan da zai same ka kafin ya yi mai ya halicci sammai da kasai da shekara nawa? 50,000. To kasancewar haka, kar ka taɓa yadda ka ɗaura wa wani, don saboda me? Ka kare imaninka.
Don haka imani ba ƙaramin abu ne mai tsada a cikin tauhidi ba. Yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullah an kalimatu tauhid la ilaha illallah. Wato Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, yana cewa game da kalma na tauhidi, kalmar la ilaha illallah, ya ce wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, kalimatun qamat biha al-ardu was samawat. Yace wannan kalma na la ilaha illallah kalma ce da a sanadiyanta ne sama da ƙasa suka tsaya. Sama da ƙasa sun tsaya ne a sanadiyyar wannan kalma na la ilaha illallah. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Da a ce akwai wani Allah na daban banda Allah rabbul alamin, akwai wani Allah, to da saman nan da ta kike ce. Domin saboda shi ɗayan Allah zai ce a shi fa saman nan gefen ba haka yake so nan gefen ya zamanto ba, yana so nan gefen ya zamanto akwai bishiyoyi sun karkato kasa kasa haka. Shi kuma wancan Allah ya ce a shi kuma ba haka yake so ba, ga yanayin da yake so. Kun ga me? Shikenan. Ko kuma a ɗayan Allah ya ce a shi kawai abin da yake so, Abuja nan yana so ta zama ruwa ne kawai, ba mutane ke so ya gansu suna zaune a Abuja ba, ruwa kawai ke so ya zama da kifaye su dinga yawa cikin Abuja. Shi kuma ɗayan Allah ya ce a shi kuma yana son mutane ne su zauna a Abuja. Me kuke tunanin zai faru? La fasadata. Ko ba haka ba ne? To a sanadiyar la ilaha illallah shi yasa suka tsaya. Allah nan ɗaya shi ne, shi ya halicci sama, shi ya halicci ƙasa, shi kaɗai. Shi ya sa saman ta tsaya gam, babu kuma turke, babu ainihin fila da ya tara sama, kuma babu rana ɗaya da kuka ce ga sama ta ce an kira makanikai su zo su gyara, babu wannan rana. To a sanadiyar mai la ilaha illallah, kamar yadda mai Ibn al-Qayyim ya faɗa. Wa khuliqat li ajliha jami' al-makhluqat. Sa'annan a sanadiyan kalmar nan na la ilaha illallah ne aka halicci mai dukkan halittu baki ɗaya. Dukkan halittu baki ɗaya an halicce su ne a sanadiyar mai la ilaha illallah. Wa biha arsala Allahu rusulahu wa anzala kutubahu. A sanadiyan wannan la ilaha illallah ne Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko da manzannansa, sa'an nan ya saukar da littattafansa a duk sanadiyar mai la ilaha illallah. Kalma ce mai kalimatu tauhid. Duk a sanadiyar ne ba Allah ya aiko manzannai kaf, kuma mai ya saukar da duk waɗannan littattafan. Wa shar'a shara'i'ahu, ya shar'anta shari'o'insa na addini duk a sanadiyar mai la ilaha illallah. Wa li ajaliha nusibatil mawazin. A saboda sanadiyar la ilaha illallah ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mai, ya sanya sikeli, ya sanya ma'auni na auna mai ayyukan bayi a sanadiyar la ilaha illallah ne. Allah ya ce wa nada'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mun sanya sikeli na adalci, sikeli na gaskiya, sikelin da ba a daure ba ko kuma an warware ba, sikeli na adalci na gaskiya kenan. Ba don kuma don ranar tashin alkiyama, don gwada ayyukan bayi ranar tashin alkiyama. Don haka Allah ya ce fala tuzlamu nafsun shay'a, ba za a taɓa zaluntar wani rai ba, babu ran da za a zalunce ta, ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa wudi'at ad-dawawin, a sanadiyan wannan kalma na la ilaha illallah ne aka sanya mai ad-dawawin, littattafai.
Na ayyuka, littafin ayyukan mutane. A sanadiyyar la ilaha illallah ne Allah ya sanya waɗannan littattafai ɗin. Wa wudi alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wa la yadhlimu rabbuka ahada. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce me? Allah ya ce ya sanya littafi, littafin ayyukan mutane, ayyukan bayi. A wannan ranar lahira Allah zai sanya wannan littafin, zai bijiro da wannan littafin ga kowa. Kowa za a bashi littafin. Fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi. Zaka ga mujrimai waɗanda ba su bin Allah, masu sabon Allah, suna birkice, suna tsorace da abin da ke cikin littafin da aka ba su. Suna cewa kai can mu, ma li hazal kitab, wannan wani irin littafi ne da aka ba mu nan, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, baya ɓoye kankanin aiki ko babban aiki, duk komai ma sai ya bayyana a cikin littafin. A'a, wannan wani irin littafi ne, dan hararan ma da na mawa ne sai da aka rubuta a ciki, kawai fa na harare shi ne kawai gashi an rubuta a ciki. Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira, za su samu abin da suka aikata gashi a bayyane, an kawo musu, kowa an shimfiɗa mishi abin da ya aikata. Wala yazlimu rabbuka ahada, Allah ba zai taɓa zalunta kowa ba. A sanadiyyar la ilaha illallah ne aka sanya waɗannan mai littattafai na ayyuka. A wani ayan Allah ya ce wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhruju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Sai Allah ya ce mai iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Allah ya ce wa kullu insanin, kowane mutum, kowa duk mutumin da ke nan arni, Allah ya ce alzamnahu ta'irahu fi unuqi, mun lazamta masa, mun sanya masa abin da ke mai na ɗan ayyukansa, kamar tafin koda da yake na ɗan maganganunsa da ayyuka, komai da yake yi yana nan a wuyan shi, ba dama ya cire ya aje ya ce bare je ɓoye aikata wani abu, wannan abun bai yi rekodin ɗin wannan ayyukan ba, babu. Kuma Allah ya ce me? Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Ranar lahira gashi a yau baka ganin tape recorder din a wuyanka, abinda aka sanya maka na ya ringa na ɗan ayyukanka baka gani, amma ranar lahira za ka gani. Dan Allah ya ce me? Za mu fito musu ranar lahira littattafan nan da muka ajiye na rubuta ayyukansu, za mu ba su, za su karɓa a buɗe. Kowa zai karɓi littafin shi a buɗe. A wannan lokacin sai Allah ya ce ikra kitabaka, karanta littafinka da kanka. Kowa ya karɓi littafin ayyukansa, babu wani wanda zai karanta mai, kai za ka karanta kayanka da kanka. Rana kaza na je masallaci na yi sallah a kan lokaci, rana kaza na sada zumunta, rana kaza na je lokaci kaza na zo Abuja neman kuɗi, lokaci kaza da na zo neman kuɗin nan kowane shekara sai na je gida na je na sada zumunta, ko kuma a duk wata sai na je na sada zumunta. A ba wai na zo neman kuɗi shekara na 20 kenan da barin iyayena ba. Haka mutum zai dinga karantawa, rana kaza na yi sadaka, rana kaza na kyautata ma wani, rana kaza na, ko kuma mutum ya ringa rana kaza na cuci wani, rana kaza na yi abu kaza, ko da ke ya cuci wani, ya yi abu kaza, rana kaza ya je gidan da bai dace ba, rana kaza, haka kowa zai ringa karantawa. Allah ya ce kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kai da kanka ka isa kai wa kanka hisabi a rana. Kai za ka yi wa kanka hisabi. Yayin da kake faɗa, in kai dan aljanna ne, wallahi za ka gane cewa alhamdulillah, yau ni dan alhamdulillah, ni dan aljanna ne yau ɗin nan.
Allah ya sanya mu daga cikin su. In kuma ba dan aljanna yake ba, zai gane. Tun yayin da ya fara karanta ya ga cewa kai, babu aikin alheri ba, kawai sharri ya dinga yi, sharri ya ta karantawa, sharri yake ta gani. To shikenan, daga rana ya tabbatar da shi fa dan ina ne? Dan wuta ne. Allah ya tsare mu. To ba don komai yasa waɗannan littattafan ayyukan aka sanya ba sai don wannan kalima na tauhidin nan, la ilaha illallah. Wa qama suqul jannati wan nar. A sanadiyan wannan kalma, kalimatu tauhid, kamar yadda ainihin wato Ibn al-Qayyim yake bayani, a sanadiyan wannan kalma ta la ilaha illallah ne aka tsaye da mai cin kasuwan aljanna da cin kasuwan wuta. Wato cin kasuwan aljanna ta tsaya a sanadiyan mai la ilaha illallah. Domin saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Duk wanda ya ji tsoron tsayawa a gaban Allah, dais tsoro, ba za ka samu tsoron tsayuwa a gaban Allah ba sai ka kiyaye wannan la ilaha illallah. Kuma me wa naha an-nafsa 'anil hawa, kana zuciyanka bin abin da zuciyan ke so, kana zuciyan na ta umurtanka da kai abin da babu kyau, kai kuma ka cije, ka ƙi kai abin da ba ta so, saboda abin Allah na so, annabi na so, kai kai. To sai Allah ya ce fa innal jannata, lallai aljanna ita ce mai makomar wanda ya yi wannan aiki. A wani ayan Allah ya ce man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min. Sai Allah ya ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce duk wanda ya aikata ayyuka na ƙwarai, namiji ne ko mace, yana mai imani da Allah. Domin sharaɗin karɓan aiki na ƙwarai shine imani da Allah, shine la ilaha illallah nan. Allah ya ce falanuhiyannahu hayatan tayyiba, za mu rayar da shi rayuwa na jin daɗi a wannan duniyar. Bayan mun rayar da shi rayuwa na jin daɗi, wala najziyannahum ajrahum, za mu saka musu ladaddakin su bi ahsani, da abin da ya fi kyau, ya fi ayyukansu kyau, abin da ya fi mafi kyawun abin da suka kasance suna aikatawa shine mai aljanna. Kasuwan aljanna kenan. Cin kasuwan wuta kuma Allah ya ce wa amma man daga wa athar hayatad dunya, sai ce fa innal jahima hiya al-ma'wa. Duk wanda yayi dagawa, yayi shishigi, ya bijirewa Allah, ya ƙi bin Allah, ya ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tasirantu da son duniya da bin duniya, duniya kaɗai yake so, to sai Allah ya ce fa innal jahima hiya al-ma'wa. Wutan jahim ita ce makomarsa. Allah ya tsare mu. Wa biha inqasamat al-khaliqatu ila mu'minin wa kuffar wa abrar wa fujjar. Da wannan kalma na la ilaha illallah ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasa tsakanin bayinsa, suka zamanto mu'minai da kuma mai da kafirai, suka zamanto masu biyayya da kuma mai masu bujirewa Allah. Da kuma wannan kalma ta la ilaha illallah ne ainihin wato tambaya da hisabi aka tabbatar da tambaya da hisabi na ranar lahira, duk akan la ilaha illallah. Tambayan nan kuma tun daga kabari za a fara, tun daga kabari. Don tambaya da za a fara maka a kabari shine mai Ubangijinka za a fara tambayan ka, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, abinda za a tambaye ka a cikin kabari kenan.
Bayan cikin kabari kuma ka fito sai mai sai hisabi. Duk a sanadiyar la ilaha illallah. Kuma tambayan kabari, yan uwa, tambaya ne tun muna yara ake karantar da mu. A cikin Islamiyya, duk yaron da aka yi Islamiyya, tauhidi sai an karantar da shi man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma dinuka, ko ba ka wani mala. To kar ka haddace ka yaudari kanka, wai an ce ai tambayan kabari ne, ka je kai ta hadda, saboda ka san kai kana ganin ka shiga kabari an ce man rabbuka ka amsa, kuma baka sallah akan lokaci, baka yi wa iyayenka biyayya, kai kenan cutan bayan Allah, kai kenan zinace-zinace a bayan ƙasa. Wai kuma ka je kana hadda man rabbuka, kana tunanin man rabbuka zai taimake ka, wallahi ka yaudari kanka. Yayin da ka shiga cikin kabari kana ganin fuskan mala'ika yana man rabbuka, sai dai ka dinga hawo hawo ba amsa. Wallahi duk zai bata, duk haddan da kai za su bace. Amma in ka tsayawa la ilaha illallah ka yi aiki da shi, to tabbas tambayan kabari za ka wuce su. Wato yan uwa, yana daga cikin wato mahimmanci na wannan tauhidin nan cewa tauhidi shine asas, shine ginshiki na karɓan ayyuka na ƙwarai. Duk aikin da babu tauhidi a ciki, to wannan aikin ba karɓaɓɓe ba ne. La yaqbalu Allahu amalan salihan illa min ahli tauhid. Allah Tabaraka wa ta'ala baya karɓan aiki na ƙwarai a wajen kowa sai a wajen masu tauhidi, masu ikhlasi. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce hakika mun yi wahayi zuwa gare ka da kuma waɗanda suka gabace ka, idan har kai tarayya da Allah a cikin ayyukanka, to fa tabbas ayyukanka za su ɓaci, kuma za ka kasance daga cikin masu hasara. Balillah fa'bud wa kun min ash-shakirin. Allah kadai shine wanda za a bauta, ba za a bauta ma, kuma sa'an nan ka zamanto daga cikin me? Daga cikin masu godewa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya zo cikin wani hadisi na Aisha, Allah ya yarda da ita, annaha qalat lin nabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam: inna Abdullahi bin Jud'an kana yaqirru ad-dayf wa yasil ar-rahim. Abdullahi bin Jud'an ya kasance yana ainihin wato girmama bako, yana ainihin sada zumunta, wa yafuqul ani, kuma sa'an nan yana mai yana yantar da bayi, wa yuhsinul jiwar, sa'an nan mai yana kyautata ma makwatan, yana kyautata ma makoci. Gashi kaga ba musulmi ba ne ba. Wa athnat alaihi khairan, ta bashi yabo na alkhairi. Thumma qala, sai ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam: hal yanfa'uhu dhalik? Shin waɗannan ayyuka na kyawawa da yake za su amfanar da shi? Faqala, sai Annabi ya ce mata: la ya Aisha, innahu lam yaqul yawman rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din. Wal khati'a huna yuradu biha ash-shirk. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: a Aisha, ai shi Abdullahi ibn Jud'an ɗin nan daidai da rana ɗaya bai taɓa faɗan cewa ya Ubangiji Allah ka gafarta mini shirka da nake yi ba. Bai taɓa faɗan wannan ba daidai da rana ɗaya. Kun ga wannan shi yake nuna me? Shi yake nuna mahimmanci na la ilaha illallah. Duk wani aiki da zaka yi, duk wani aiki da zaka yi, in baka tabbatar da la ilaha illallah ba, to aikin ka kai aikin banza ne. In kai ba musulmi ba ne, ka yi ta ayyukan alkhairi ba zai amfani ka da komai ba. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'a.
Yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'a fa wajada Allah 'indahu fa waffahu hisaba wallahu sari'ul hisab. Allah Tabaraka wa ta'ala ce waɗanda suka kafirta, kafirai, ayyukansu kasarabin biqi'a, kaman kawalwalniya ne a sahara. Kun san kawalwalniya a sahara? Eh, masu zuwa sahara sun sani. Kana cikin tafiya a sahara, kishi yayi kishi, wahala wuya yayi wuya, sai ka fara ganin kamar kana hango ruwa ne a can. Kana ganin kamar ai ga ruwa can. Yayin da ka tinkari wajen sai ka je ga ai kuma ba ruwa, ba ruwa ba ne. To haka Allah ya ba da misalin aikin mai kafirai a duniya. Ya ce ayyukansu kamar mai kawalwalniya ne a sahara. Ya hasabu dhama'anu ma'a, mai jin kishin ruwa yana tunanin, yana ganin cewa ai ruwa ne a can. Hatta idza ja'ahu, har sai idan ya je wajen sai je ina ba ruwa. To haka ayyukansu yake. Za su ta aikin, su ta aikata ayyuka, in dai kafiri ne ya tayi a duniya yana ganin yana abin arziki, ina sai yayin da ya mutu ya je wajen Allah, sai je tarar da fa wajada Allah indahu, sai je tarar idza hatta idza ja'ahu, idan ya je Allah lam yajidu shay'a, ba zai samu komai a wajen Allah ba, dan ayyukan ba lada, duk abin da zai yi babu lada, ba zai samu komai a wajen Allah ba. Fa wajada Allah indahu fa wafahu hisaba, sai je tarar da Allah, sai Allah ya cika masa hisabinsa, ya yi mai hisabi tunda me, tunda shi ba musulmi ba ne. Wallahu sari'ul hisab, Allah subhanahu wataala mai gaggawan hisabi ne. Yan uwa, tintina ka nuna mun cewa saura minti 5, amma kuma da akwai abubuwa da yawa da ba mu taɓa su ba, duk da kasancewar dai to insha Allah ina gani wannan ba shi ba ne zai zamanto mana na ƙarshe da yardar Allah. Don na tabbatar insha Allah lokaci na gaba Allah zai kawo wani lokacin da zan iya sake kewayowa irin wannan, ba ma sai lallai an gayyace ni muhadara ba, tunda alhamdulillah ina tare da amini na, ba abin mamaki ba ne watan wata rana ku gani kawai na duro muku amini na ya kawo ni in zo kuma mu ci gaba da wasu fa'idodin na daban, domin waɗannan kan gaskiya lokacin ya riga ya cika ba tare da mun kai ko ina ba, sai dai kawai muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mana albarkansa a cikin abubuwan da muka wato muka yi muka faɗa a nan. Abubuwan da muka faɗa na alkhairi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ladansa kuma ya ba mu ikon aiki da su. Abubuwan da muka faɗa na kuskure kuma muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana da ku baki ɗaya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sa wannan ya zamanto hanya ne na samun tsiranmu duniya da lahira. Waɗannan kwamiti da suke wato ƙoƙarin yin wannan aiki, Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu kyakkyawan sakayya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin wato sanya ya zamanto hanya ne na samun tsiransu. Domin saboda aiki na da'awa, ko da baka da ilimin da za ka yi da'awa, idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore maka arziki, to za ka iya yin da'awa da arzikinka. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala bai hore maka arziki ba, to za ka iya yin da'awa da ɗabi'unka. Domin saboda shi aiki na da'awa, babu wani mutumin da baya yin da'awa, musamman mu al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin saboda wannan aiki na da'awa ɗin nan, a kan shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu kyakkyawan yabo al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sama da sauran al'ummomi da suka wuce. Domin Allah cewa ya kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas, ku ne mafiya alkhairin al'umma da aka fitar daga cikin mutane. Ba don komai yasa Allah ya zaɓe ku kuka zamanto mafiya alkhairi ba, saboda me? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kuna yawan umurtar ayyukan alkhairi, kuna yawan hana mutane aikata aikin da yake ba na alkhairi ba. Wannan dalili ne yasa me Allah ya zaɓe ku. To kun ga wannan aiki ba ƙaramin wato Babban aiki ba ne na al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan haka muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala da ya ƙarfafa musu gwiwoyinsu yadda suka ɗauki wannan aiki. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa kada su gajiya, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya sa wasu ma su yi koyi da su. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Akwai tambayoyi da suka taru da yawa ƙwarai da gaske, amma dai mun tantance muka zaɓi wanda suka shafi maudu'i. Amma kafin nan ina farin cikin ko kuma yi ma marhaba da lale da tsohon mataimakin shugaban wannan ƙungiya, Alhaji Bashir Ilyasu, ce malam ritaya, domin yana daga cikin bayan Allah da suka taimaka tun farko-farkon wannan ƙungiya da basirarsu, lokacinsu tare da dukiyoyinsu don ganin cewa an kawo inda ake. Ranka da muna maka maraba da barka da zuwa, muna kuma godiya da wannan halarta ta bazata. Allah ya saka da alkhairi. Kuma muna farin cikin sanar da kai, ranka da muna nan akan turbar da kuka aza mu ta ayyuka na ci gaban addinin musulunci. Cikin abubuwan da kuka sani, ranka da wannan ƙungiya tana ci gaba da wannan lecture kamar yadda ka gani a yau. Sannan kuma tana da kwamiti musamman wanda ke tallafawa marasa ƙarfi da tanada musu jari domin ganin sun bar wannan mummunan hanya da suke kai ta bara. Sannan akwai makaranta musamman mai azuzuwa uku cike da manyan magidanta domin ƙoƙarin karantar addinin musulunci da gyara karatun Alƙur'ani da su da harshe na Larabci. Bayan ziyartar makabarta, ziyartar gidajen yari, ziyartar gidajen marayu, kamar yadda ka sani ana nan ana ci gaba da wannan. Kuma har wala yau kamar kullum muna sanar da yan uwa cewa ƙofa buɗe take da duk mai son sanya hannun jari na taimako ta kuɗi ko kuma ta shawarwari don ganin ci gaban wannan tafiya. Allah ya saka da alkhairi. Malam, tambayoyin ga su kamar haka. Ina fatan malam yadda ya zo lafiya, Allah ya mai da shi gida lafiya. Malam, don Allah, riya tana warware imani ne? Domin nukan tsinci kaina a cikin wannan hali na riya, musamman in ina yin wasu ayyuka na ibada. Ya ce tambaya ta biyu, menene bambancin tawakkali da haƙuri? To, malam, na kasance ina zuwa wajen boka. Yanzu wallahi malam, da kai wannan wa'azi ya shiga jikina ƙwarai da gaske, na ba zan sake zuwa wurin boka ba. Malam, ina roƙon alfarma a taya ni da addu'a, sannan a ƙara bani shawarwari don ƙara nisantar wannan boka. Don Allah malam, ina iya ganin aljani ne? Ko ana iya ganin aljani ne? Malam, ya ake iya magana da aljani ne? Wani sura ne za a karanta aljani ya bayyana ko zai kasance? Allah ya saka wannan da alkhairi. Haka ba da tambayoyi sai mu dakata da su haka. Insha Allah malam ya zo cikin.
Za ka ringa karyawa akwai kan lokacin da ya ba da.
Malam, yana warware imani ne kamar yadda ya ce yana tsintar kanshi sau da yawa a cikin lokuta na ayyuka na ibada, sai ya ji riya ta ɗan shigo shi,
Sai da yake yin ibada, za ta warware mashi imani shi ne ko za ta tawaye imani?
To, alhamdulillah, riya wato ita ce shirkul asghar, ba ta warware imani. Inama kawai riya na ainihin wato raunana imanin mutum ne. Yana da imanin, to amma riyan ta sa imanin bai zama to mai ƙarfi ba, domin saboda maimakon ya yi domin Allah, sai kuma yin dan wani ya gani ko dan a yabe shi, wanda yake hakan zai raunana masa imani, kuma sa'an nan ba zai samu lada ba. To kasancewar haka, riya ba ta wato warware imani, illa kawai tana raunana imani. Ya yi ƙoƙari duk yayin da ya ji alaman riya na neman ya shigo, musamman cikin ibadunsa, to ya yi ƙoƙari ko da da a'udhu billah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya faɗa, ko da a cikin sallah ne ka ji alaman kai riya na so ya shigo cikin ayyukanka. Ba mamaki ta sanadiyar shigowar riyan nan shine ka zo sallah ne, sai ka ɗan ga wani, ga Alhaji wani a gefe, ko kuma ga akar makallahu a gefe, kawai sai ka wani takalkale ko kana wani kira, kana zuba kira'a wai dan saboda malam din ya ji ta aika kai wani ya iya karatu, eh, ya iya sallah. To yayin da ka ji alaman ka fara daga murya dan ya ji, sai ka yi maza maza ka dishe muryar kar ya ji, ka yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka ci gaba da yi a ɓoye, ka ta fama da shaitan. Yawwa, ka yi ƙoƙarin dai ka yi dai tsakaninka ne da Allah. Yawa, kar ka yarda wani ya shigo ciki. Iyakan ƙoƙarin da za ka yi kenan. To da hakan sai ga Allah ya taimake ka. Ko da wani abu ne za ka yi ba ma sallan ba, in ka ga alaman kai yana so shiga, kawai haƙura ma ka haƙura ka bar ma aikin. Saboda me? Riya na so ya shigo cikin ayyukanka, kuma riyan nan ya shigo ba za ka samu lada ba, ka yi asaran aikin kenan. Kaga Allah ya tsare mu. So abin da za ka yi ƙoƙarin yi kenan. Na.
Ya ce malam ya wa'aztu ƙwarai da wa'azin nan da aka yi yau, har ya sa ya canza ra'ayin shi daga halarta wurin bokaye. Insha Allah ba zai sake zuwa ba. Yana fatan malam ya sanya shi addu'a, Allah ya sa ya bari kenan har abada.
To Allah, amin amin. Allah ya sa ka bari kenan har abada. Domin saboda zuwa wajen boka ba ƙaramin sharri ba ne. Yawwa, duk wanda ya je wajen boka fa, har ma fa ya yarda da abin da bokan nan ya gaya mai, ya kafirce wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wani ƙaunin in ka je ma wajen bokan ma baka yarda ba ma, sallan ka ma ba za ka karɓa ba har na tsawon wasu kwanaki. Kun ga zuwa wajen boka ba ƙaramin sharri ba ne. Kuma bokan nan ba da wasu yake ta'amali ba, da aljanu ne. Da aljanu ne yake amfani da su. Kaga ka je wajen boka ya doki hankalinka, ya gaya maka wasu abubuwan da zai kama hankalinka, ya gaya maka wasu abubuwan da shi dai baya gurin. Kai ka ringa ya kai ya san wannan. Wallahi da aljanu ne. Aljanu ne. Kafin ka zo za su gaya mai kana zuwa, ga wane wane kaza yana zuwa. In ya zo kuma ga abin da zai kawo shi. Kuma dalilin da ya sa suka sani, saboda me? Saboda su aljanu suna da ƙoƙarin communicating da junansu. Already sun riga sun samu ƙarin ɗinka da yake tare da kai, sun riga sun san meye damuwanka, meye ya ɗauko ka, za ka zo sun sani, sun gaya musu, su kuma sai su gaya mai, shi kuma sai su ta maka barazana, kuma duk ƙarya ne. Yawwa, ko kuma a samu wasu shaidanun mutane, waɗanda already dama za su yi ta ƙoƙarin shiga cikin mutane ne, suna jin damuwoyin mutane, sai su ba su shawara, a ku je wajen malam wani, a wannan abu kaza, ku je wajen malam wani. Kafin ku je sai su zaga su gaya wa malam wani. Yawwa, agent kenan ba, yan kore kenan, yawwa. Yawwa, to kun ga aiki ne wanda ba shi da kyau tsakani da Allah, aiki ne wanda ba shi da kyau. Shi yasa a kowane lokaci malamai masu yin ruƙuya in ba su yi takatsantsan ba, Baka karanci abin da kyau ba, baka karanci abin yadda ya dace ba, to babu wuya aljanu su karkatar da mutum. Shi yasa ba kowa ke yin ruƙuya ba, wallahi ba kowa ke yi ba. Domin saboda da akwai aljanun da suka sun sha buƙatuwan wai su yi aiki tare da ni, saboda sun ga ina ruƙuya. Ya ce shi yana buƙatar, wallahi yana so na, wallahi na so ringa aiki tare da kai wallahi. Sai to na gode, ni ko ba ban buƙata. Ruƙuyan da nake Alƙur'ani nake karantawa, ba sai ka zo ka taya ni ba. Sai ka lafi lafiya. Amma wani ne zai ga cewa ai wani abu ne za a taimaka mishi ne, sai runguma. To daga ganin taimako taimako sai a je a saka kana yin wasu abubuwan da bai dace ba, shikenan an raba ka da Allah, an raba mutum da Allah kenan. Shi sa bokanci ba kyau, bokanci ba shi da kyau. Masu zuwa wajen boka, don Allah su yi haƙuri su tuba. Rayuwar nan fa rayuwa ce ƙanƙanuwa. In kai ne yanzu, an jima watakila ba kai ba ne. Bari yanzu nan ma da ake mutuwa irin mautul fuji'a ɗin nan, kaga mutum nan yanzu yanzu kuna tare da mutum, ku rabu da shi sai da safe, sai da safe, kawai ka ji gobe an ce maka ai wani ya mutu. Wallahi yawanci irin mutuwan da ake kenan. To kuma baka da alƙawarin cewa shin zaka daɗe ko ba zaka daɗe ba, tunda kai karan kanka ka san dai an haifi jinjiri ya mutu, yaro ya kai shekara 5 ya mutu, wani ya kai shekara 10 ya mutu, wani 20 ya mutu, wani 30 ya mutu. Kai da Allah ya barka ba wai dan ya fi son ka ba ne ba, lokacin ka ne bai yi ba, kuma baka san yaushe ne lokacin ba. To shi sa ka yi ƙoƙarin tsayawa duk yadda za a yi, ka yi ƙoƙarin tsayawa mutuwan nan fa ta same ka a hanya mai kyau, kada ta same ka kafanka ya zame. Domin saboda akwai wani hadisi mai ban tsoro da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa za ku ga mutum yana aikata aikin yan aljanna har sai ya rage taki ɗaya ya rage tsakanin shi da aljanna, wa yasbiqu alaihi alkitab wa ya'malu bi amali ahli an-nar fa yadkhuluha. Taki ɗaya rage shiga aljanna, kullum yana zuwa masallaci, kuna ganin shi alhamdulillah wani zuwa ya kusa mutuwa, kawai sai ya kauce ya daina zuwa masallacin, sai ya kama zuwa gidan Naija Bet. Ana sallah yana Naija Bet, gidan caca, ko kuma ya koma zuwa wajen bokan. Ya kusa mutuwa kuma shi bai sani ba, kawai sai mutuwa ta yi ta same shi a wannan yanayin. Sai ku ga ya waye gari, Allah ya tsare mu, cikin wani yanayin da ba a so. Kuma za ka ga mutum ya zama ɗan iska a gari, kar ka yi tunanin ɗan iskan nan watakila ba ɗan aljanna ba ne, kar ka mishi wannan tunanin. Yi mai tunanin Allah ya shirye shi. Yawa, duk wanda ka gan shi yana abubuwan da ba shi da kyau, ka yi mai fatan Allah ya shirye shi. Ba abun mamaki ba ne wallahi sai ya tuba, tuba na gaskiya, tsakanin shi da tuban da zararan shi bai fi wallahi minti 5 ba, ya samu garaɓasa kawai. A duniya ya ta sharholiya, ya ta abin da ya ga dama, kawai ya kusa mutuwa, kawai ya ja tuba. Oh, ya zai tuba kawai ya abin nan kawai sai ya wuce kawai. Mu kuma muna nan muna ta sallah, muna ta akar Allah, muna ta fama. Shi yana nan yana ta yawon shi tab, ko malam sai gazo, astaghfirullah, Allah na tuba, Allah na tuba, ya dawo zuwa masallaci, wuf, sai ku ga ya mutu, sai shiga aljanna. So kar ku ga mutum haka yana tafiya kuma a'a, fatan alkhairi, Allah shirye shi. Ko kuma da kuke ganin ku shiryayyu ne, sai ku addu'a kuma Allah ya ƙara tabbatar da ku akan shiriya, kuma Allah ya sa ku mutu akan shiriya. Wannan shine kawai. Don saboda to ba wanda ya san ya abubuwan zai kasance, sai dai kawai muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace kawai. Yawwa. Sa'an nan kuma ce menene?
To kenan ya ce kenan malam, ana iya ganin aljani, kuma ana iya magana da aljani, kuma wace sura ce ake karantawa don a yi gan shi ko a yi magana da shi?
To, yanzu na farko sura, ba sura ɗaya ba, surori, ba ma surori ba, kai Alƙur'ani kamil ɗin Alƙur'ani.
Idan kana so ka yi magana da mai jinnu, to karanta masa Alƙur'ani. Alƙur'ani. Domin saboda haka ya tabbata a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka karanta masa Alƙur'ani. Karatun nan da kake yi, Allah ne zai sa ya yi huduri ya zo maka ya yi magana da kai. Kuma ba za ka san cewa ya zo ba don kai ba ka ganin shi, don ba a ganin aljani. An gane ko? Kai ba ganin shi za ka yi ba. Inna ma kawai in ma za ka ga aljani, sai dai ka gan shi a wani siffa na daban, kuma ba za ka san ma aljanin ba ne. Sai dai ka gan shi a wani siffa na daban, ko ka ga kare ya wuce, a wani ne kare ne daga wulka ka neme shi ka rasa, dole za ka fara tunanin to karen nan fa wata kila ba kare ba ne fa. Lokacin ya riga ya bace, ya riga ya tafi abin shi. Sabila da haka aljani ba a ganin shi ido da ido, sai dai ka gan shi a wani siffa na daban. Kuma in ka gan shi ba zai ma tsaya ya nuna maka alamar shi aljani ba ne. Domin ya tsaya ya nuna maka alamar fa shi aljani ne, ko sai muga mutum ya zare. So aljani ba a ganin shi, sai dai kawai ana magana ne da shi. Za ka yi karatun, zai zo ka yi magana da shi. Ba za ka san shi ne ba sai yayin da ya ce maka shi ne, ko kuma ya kama wasu maganganu, ka tambaye shi waye, sai ya ce maka shi ne. Kaiwa, sai ya gaya maka sunan wani suna na daban, sunan da ba wannan mutumin ba. Sai ka gane cewa ai ba shi ba ne ba, aljani ne kake magana da shi. Za ku yi maganganu tas, amma da faɗan uwanka kake magana ba, shi yake maka magana, amma ba shi ke magana ba, aljanin ne ke magana. Domin saboda in kuka gama maganganun ku tas, aljanin ya tafi, ka tambaye shi, wani ka ce kaza, da ce yaushe na ce maka? Ba shi ba ne. Ba kai ne ka ce kaza? Ce a wallahi ban faɗa ba. Kaga wannan ya nuna maka ba shi ba ne, aljanin ka yi ba da shi ba. Sabila da haka wannan shine, da fatan Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Kar fa ka je dan an ce ka je karanta ma mai aljani Alqur'ani, kawai ka je watakila wani ya burkice, ka ce bari ka je ka mishi karatun Alqur'ani. Kai baka san kan abun ba, baka san ka'idodin abun ba, baka karanci abun ba. To in ka ce za ka je ka yi, to za ka iya watakila jawo ma kanka damuwa, watakila ka jawo ma kanka damuwa. Sabila da haka in irin wannan ya faru, yi maza maza haɗa da malamai waɗanda suka san abun. Domin saboda kai baka san abun ba, dan yana iya yiwuwa ka ce za ka yi magana da shi, zai ce maka to ba damuwa, me kake so? Ina so ka bar shi ne, ka fita daga shi. To shikenan, ka je ka sayi ƙwarya, ka so kaza, ka so farin kyalle, ka so jan kyalle, ka so waye. Kai duk baka san wannan ƙa'idojin ba. Kaga sai sa ka je ka saya, kai kuma ka tashi gugugu wai kai magana da aljani, za ka je ka so ƙwarya, ka so, kaga ya zama da kai me ya sa ka kaucewa hanya, saboda baka da ilimin abu. To maimakon ka tsaya haka aljani har ya kautar da kai, haɗa su da Shamsuddini, shikenan sai ka huta abinka. Da fatan Allah ya taimake mu. Na'am. Alhamdulillah. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.
To jama'a, alhamdulillahi, Allah ya kawo mu ƙarshen wannan muhadara a halin yanzu. Da farko muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sanya abin da muka saurara daga abin da muka ji na wa'azi da malam yayi, Allah ya sanya mu daga cikin masu saurare kuma Allahumma ja'alna minal ladina yastami'una al-qawl fayattabi'una ahsan. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka koya. Sannan malam da ya zo ya mana wannan muhadara mai muhimmanci, muna masa addu'a Allah ya saka masa alkhairi. Sannan su kuma ainihin kwamiti da suke, Allah maɗaukin sarki ya ɗora musu wannan hidima ta alkhairi tun daga lokacin da aka fara har yanzu, har ya zuwa inda Allah maɗaukin sarki ya kai al'amarin, muna musu addu'a Allah ya saka musu alkhairi. Allah kuma ya ƙara musu ƙwarin gwiwa da himma akan wannan aiki na alkhairi baki ɗaya. Su ma Allah ya saka musu alkhairi. Sannan ni kaina ina ma Allah maɗaukin sarki godiya, sannan kuma da irin karamcin da aka yi mun aka bani ainihin wannan matsayi da nake, Allah ya saka musu alkhairi irin yadda aka karrama ni akai. Muna fatan Allah maɗaukin sarki irin waɗannan ayyuka na alkhairi Allah ya taimake mu duka wajen yin su baki ɗaya. Sannan kuma malam da ya zo da sunan wannan muhadara musamman, to muna masa addu'a Allah maɗaukin sarki ya mayar da shi gida lafiya bi iznillahi. Allah ya mayar da shi gida lafiya bi iznillahi. Saboda haka za mu kira ainihin Ustaz Umar Muhammad dan ainihin ya yi mana addu'a ta rufewa bi
Wannan